Kun yi domin ka yi nisa, Allah ya saka da alheri. A inda dama mun ce insha Allah ba za mu wuce minti awa ba awa ƙarfe 8 ba saboda lokacin sallah, kuma ga malam ya kuma mai kiran sallah, in Allah ya yi za mu saurari tarihi na minti 8 daga bakin Malam Mu'azu Shu'aibu Liman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا قرة أعيننا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أين كتابين da zamanci saboda ko me ake da buƙatar faɗa, malam ya faɗi kowane ɓangare. Amma ila ɗan siyar da ke so ne su waɗannan matasa da muka ji suka ba da wannan gudunmawa da ta gabata, duk sun samu ne ta hanyar magabata na gari. Don haka babban aikin da yake kan magabata, su kaɗai za su samar da waɗannan matasa. Idan ba su samar da waɗannan matasan ba, to gudunmuwar da ake so masu zuwa su bayar ba za su iya bayarwa ba. A madadin su zama salaf, sai su koma har Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Da haka inda sai da nake so daga iyaye, wani abu da yake tayar da hankali wanda idan ba a yi ƙoƙarin gyara shi ba, to samun salaf ɗin zai yi wahala. Domin duk inda ga uba ko uwa ta tashi tun wurin ƙarfe 4 ko 5 na asuba, ta yi dafa wa yaro abinci, ta yi mishi wanka, ta sa mashi kaya masu kyau, ta ba shi jaka mai kyau, uban ya ɗauke shi a mota ko ya ɗauke shi a kan abun hawa, ko in ba shi da abun hawa, ya dai ɗauke shi da kansa ya kai shi makaranta, to sai ka ga makarantar kafa hagu ce ba ta kafar dama ba ce. Me nake nufi a nan? Makarantar boko ce. Za ga iyaye a yanzu sun ba wa boko muhimmancin da ya wuce ka'ida. Amma idan ka ga yaro ya je makaranta daga jami'a, ko gidan ma bai karya ba, ko an ce kawo kuɗin makaranta, za ka ga boko yana biyan kamar 30,000 ko 50. Amma islamiyya mai tsada, islamiyya mai tsada, musamman irin wannan abubuwan na anguwar in wani a masake shi. Amma dai anguwar talakawa mafi yawanci islamiyya mai tsada ta yi tsada ba mamaki ga 5,000 a can. To sai ka ga in an ce ba da kuɗin da wance zauna, kaga ba a dasa wa yaro ruhin girman karatun da zai je ya bar addini, amma an bunƙasa mashi, an darajta mashi, an nuna mashi muhimmancin karatun da zai yi na boko. Da wuya ga yaro zai je islamiyya ba mashi ya kai shi. Da wuya ga yaro zai je islamiyya ba mashi ya ɗauke shi a mota mai alfarma. Da wuya ga yaro ya tashi daga Hafiz da Hafiz tun safe har yamma yana makaranta, a ce wani direba ya zauna zaman jiran shi ke yi, in ya tashi ya ɗauke shi ya kai shi gida, da wahala. Amma boko ana yin haka. Kuma sai ga yaro shi kansa kuma a samu cewa wancan addinin ba shi da muhimmanci. A'a, abin da ba addinin ba shi ne da muhimmanci. To ko duk abin da yaro ya tashi ganin girmansa, to akan sai yake nema. To Allah ya da iyaye, ina jan hankalinmu da mai ƙoƙarin dasa wa ‘ya'yanmu yara tarbiyya ta yadda za su zama matasa na gari, irin yadda waɗannan mazaje da suka gabata suka ba da gudunmawa har addinin ya kafu ka zo yanzu muke cin sa a daga ‘yan gudunmawar da nake ganin ya dace a ce matasa sun bayar a wajen gina addini, wannan ‘yar aljanna ta zamani da ta zo baya. To Allah ya bari matasa ku zama ambasada na musulunci a cikin baya. Akwai abin ban mamaki, za ka matashi ya dage, ya ƙirƙiri rashin hankali, ya ƙirƙiri rashin tunani, ya ƙirƙiri wani abu na kamar jakanci wurin ya samu followers, Ka samu followers, za ka samu kuɗi ko za ka samu lada a wajen Allah. Kamar yanzu da wani za ka yi kiran sallah, sai ka ɗora da wani abu ne haka kamar wani tun da zamanin ya zo sai ka yi ɗan rashin hankali hankali ko ka ɗan yan wasa wasa za ka samu kuɗi. To da kai wasan mara wanda ba na addini ba, ka ɗan zo da wani abu wanda zai ja hankali amma na addini ne. Sai ka samu kuɗi kuma ka samu ƙwallo, ka samu lada a wajen Allah. Na ga wani da ya wata yadda dabara, aka nuna wani babban dattijo yana alwala ba daidai ba. Sai wasu matasa guda biyu suka zo suna dambe. Jina ne kai alwala, na ce ana fi kai alwala. Sai suka zo babban Allah da annabi, wai mun ne ya ce fi kai alwala, ni ma na ce da shi alwala. Shi babban sai ga yana yi ba daidai ba. Suna so za su yi mashi ɗa'a. Amma idan suka zo da ce ba ba kai alwala ba kake yi, ai yadda za a yi. Ko kuma ya zama ba zai yi alwala ba. Sai wannan ya zo ya yi daidai, wannan ya zo ya yi ba daidai ba. Sai ka ce wa Allah wane ne sai ce to da ni uwa da kai wannan ba daidai ko kai ba, amma wannan shi ne. Kaga ya zo dan abu dan wasa kuma wallahi sai daga abin ni da lokacin wallahi sai daga kamar mutum 2000 sun masa lafiya. Kaga ya samu kuɗi kuma ya san sako na addini. Zan na take ta saboda yanayin lokaci a wannan ita ƙungiya da ake da Qafilatul Mahabba ƙarƙashin babban jagoran ta ƙasa da baki ɗaya, Professor Ibrahim Bakari, da kuma jagorancin babban limamin Sheikh Tare Yusuf Imam. Allah ya saka mu da alkhairi da su Abu Kabiru manyan manyan mataimakansa. Allah ya yi hannu. Babban buri da wannan ƙungiya take da shi na ƙoƙarin haɗa kan musulmi a ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya cika wa wannan ƙungiya burinta. Dukkanin musulmi daga kowane irin ɓangare suke su rinƙa jin su musulmi ne da suna guda ɗaya. In an taɓa su, an taɓa addinin musulunci gaba ɗaya. Idan farin ciki ya samu ɗaya daga cikin su, su ji gabaki ɗayan su suna cikin farin ciki. Idan baƙin ciki ne, su ji gaba ɗayan suna cikin baƙin ciki. Wannan abu da ake tsakiyar sa, wannan musulmi ya kai wannan musulmi farmaki, wannan musulmi ya kai wannan musulmi farmaki, Allah ya kawo mana shi. Wannan musulmi ya ga ƙoƙarin idan malami na addini wanda yake ba ɓangaren da ba zai shekara gari yana koyarwa a addini daidai ba za ka yaɗa ba. Amma da ka haifi cutarsa sai ya maka ƙonan cikin da kada kake ba sai ka yaɗa, sai ka shashi kotu. Sai ya kotu da ba da ƙalar lahu ƙalar suna ya ta yanke hukunci ba. Sai a jefa ɗan uwanka musulmi shi wata musiba. Kai ma sai ka fake, kai ta kallon kuskurensa, bai ba mu da daidai kuskurensa kake so kai, kai ma sai ka ce ka je kotu. Shi wannan alƙalin da za ka yi gabansa da kai da shi kuma magana ya yanke duka kun shafe shi. Sai zo ya yanke hukunci da ba ƙara ba da ƙara lahu ba, ba da ƙara suna ba, to sai ka kamar ya ƙara addinin ma yake. To shi wannan ƙungiya an ƙirƙire ta a bisa tunanin kawar da irin wannan tsarin, kawar da irin akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Takaitaccen da gode gamsarwa, malam, Allah ya saka da alkhairi. A shi wannan haɗin kai na musulmi, ‘yan uwa, ni dai kullum ina gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ta'ala ya sa ni cikin wannan zubi na wannan karabka na waɗannan bayan Allah. A shi Alƙur'ani ga baki ɗaya, in mutum ya tsaya ya nutsu, wannan ƙungiyar ta haɗin kan musulmi ba wai ta wani mutum ba ce ba shi kaɗai. A'a, ta musulmi ce ga baki ɗaya. Allah ta'ala ya haɗa kan al'umma annabi, shi jagoran na ƙasa, Allah ta'ala ya masa kariya da irin kariyar da yake ba wa bayansa, alfarma annabi alaihi salatu wassalam, gida da waje Allah ya tsare shi, zahirinsa da baɗininsa Allah ya ƙara masa himma, kuma Allah ta'ala ya cika mana burin mu gaba ɗaya na haɗuwar kan al'umma annabi alaihi salatu wassalam. Da sai a jawabi na godiya da kuma addu'a da malam Ayuba shi zai yi da baki sai a kira sallah.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da gidan aljanna. Shugaban wannan tafiya wannan mutar, Allah ya saka da alheri, mataimakansa baki ɗaya a ƙarƙashin umarnin limamin ƙasa na Abuja, Maulana Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja kwanan sai ƙara masa lafiya. Muna godiya, muna godiya. Ba ta lokacin da aka samu wata dama da lokaci da aka kawo mana ziyara wannan masallaci mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bi salati.